Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da warhaka yan wannan group, da fatan kowa wani cikin ƙoshin lafiya. Ya kuke aiki, ya wunin yau? To, yau ma na kawo muku wani sabon bidiyo. Wannan bidiyon yana magana kan yadda wayarka za ta bada umarni, misali idan an kira ka ko kuma wani sun iyo ma ko wani ya iyo ma message haka kawai dai, wanda dai abin da zai shigo ma ya zo wayarka, to za ta bada umarni ta yi reply da kanta idan baka kusa da wayar. Bari mu shiga bidiyon mu nuna muku application ɗin. Bari mu nuna muku application ɗin ma tun daga nan, saboda ga bayan application ɗin, duk wanda yake buƙatar application ɗin zai magana. Wannan count gashi nan, wannan contact ɗin nan shine abu nan sunan application ɗin. Bari mu shiga cikin application ɗin mu ga amfanin wannan application ɗin. Minti ɗaya, bari mu shiga cikin application ɗin. Kun ga yanzu bayan ka shiga haka, kana shiga, da yake ni na riga ne na yi abun nan shi. Kana shiga application ɗin, bayan ka farko da in ka shiga zai nuno ma wannan gurin. Wannan gurin sai ka buɗe shi, ka ba shi umarni ya fara aiki. Wannan gurin kana shiga zai nuno ma a haka. Kaga ni yanzu baya aiki ba. To, bari na buɗe shi na ba shi umarni ya fara aiki. Sai na taɓa. Kaga yanzu na buɗe shi, na ba shi umarni, yanzu ya fara aiki ba. To, amfanin shi yanzu a ce misali idan an kira ka baka kusa da wani, za ta yi reply da kanta. Za ka rubuta abin da kake so ne. Misali ka ce, kun ga ni ga abin da na rubuta, saboda kun ga: "Assalamu alaikum, barka da warhaka. Dan Allah wanda ya kira ya haƙuri, mai wayar baya kusa." To, bayan ka rubuta wannan, kawai kai abu ra'ayinka za ka rubuta. Bayan ka rubuta nan gurin, wannan gurin sai ka taɓa wannan, sai ka buɗe wannan gurin shi ma. To, bayan ka buɗe wannan gurin kamar haka, ka danna OK, sai ka danna save. Kaga wannan yanzu maganan ka ya save. To, sai ka shigo kan message. Misali in an turo message kana so ta ma reply ɗin wannan, sai ka taɓa kan message kamar haka. Bayan ka taɓa kan message, sai ka taɓa allow, ka ba shi umarni ya fara aiki. Ka ƙara taɓa allow. To, bayan ka taɓa, sai ka danna gun ɗigo guda uku nan na saman nan. Bari nuna muku wurin. Wannan ɗigo guda uku na wannan sama, sai ka taɓa gurin. Bayan ka taɓa gurin kamar haka, sai ka select all, saboda duka duk abin da aka turo ma sai ka select all. Bayan ka taɓa select all, sai ka danna nan gurin. Kaga ka yi saving ba. Bari nuna muku gurin da yake, ba wanda ya ga gurin nan. Sai ka taɓa wannan gurin, wannan gurin nan za ka taɓa. In ka taɓa kai, zai baka dama ka yi saving. Kaga yanzu ka yi saving. To, sai ka yi back, sai ka zo kan kira shi ma, sai ka taɓa shi haka, sai ka danna allow, sai ka taɓa gun ɗigo guda uku da nuna muku, sai ka yi select all. To, sai ka ƙara taɓa gun wannan gefen ɗigo guda uku, wannan abun. Bayan ka taɓa shi, kaga nan ma ya saving. To, sai ka yi back, sai ka zo kan application. Idan ma a misali WhatsApp an turo ma message in baka kusa, sai ta yi reply da kanta. To, bari dai mu wuce da ke abin application ba kowa ba ne yake turowa. Sai muka zo nan wannan gurin, ka taɓa na ƙasan nan, wannan gurin. A ce a misali idan an kira ka, ta nuno ma history waye ya kira ka kuma a waye ta yi reply. Nan gurin, a nan gurin za ta nuno ma. Bayan sai ka yi bari, sai ka taɓa wannan guri na ƙasa, sai ka taɓa enable. To, bayan ka taɓa, sai ka taɓa, bari wannan ya kauce, sai ka taɓa wannan advanced setting, sai ka taɓa kan shi. To, nan gurin sai ka zo ka buɗe wannan gurin haka. Minti ɗaya, bari nuna muku wannan gurin. Sai ka taɓa kan shi, kun abu inda arrow ya nuno ƙasa, sai ka taɓa kan shi haka. Minti ɗaya, ka taɓa kan shi kamar haka. Bayan ka taɓa, zai nuno ma idan yana so yana reply a duk bayan minti 15 ko duk bayan minti 30 ko bayan awa 1 zuwa awa 8, sai ka taɓa. Idan kuma kana so kawai daga kira ya yi reply, sai ka taɓa kan wannan. Bayan ka taɓa, shikenan, ana kira zai reply. Da fatan kun gane. Wanda bai gane ba zai iya magana a private dan Allah.